Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ya zama dole dan majalisar nan sai an hamɓarar da wannan kujerar taka.
Saboda in bai dawo mana da Alaska wannan jam'iyyar tamu ta APC ba, akwai matsala. Alaska ya tafi da ɗimbin mutane.
Kifi na ganin ka mai jar koma. Yau abubuwa da suke ta faruwa a gwamnatin jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai zaɓukan fidda gwanin jam'iyyu na ci gaba da gudana, musamman da tun a ƙarshen makon jiya jam'iyyar PDP ta gudanar da nata zaɓen, wanda ta fafata tsakanin 'yan takara, ciki kuwa har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya yi nasara da ƙuri'u 371, sai kuma Nyesom Wike wanda ke biye masa da ƙuri'u 237. Zaɓe ne dai da wasu ke ganin sai da aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, wato dai bayan janyewar gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da na Muhammad Hayatuddin, hakan ta sanya Atikun ya samu nasara ba tare da wata hamayya ba. Kuma hakan ta baiwa Honorable Muhammad Uba Mai Shanu dama, wakilin mutanen Bunkure a zauren majalisar jiha, na mika saƙon taya murna ga Alhaji Atiku Abubakar.
To alhamdulillah, farko dai ina taya shi mai girma Atiku Abubakar murnar cin primary election, kuma ina taya abokina wato Amina, wato chairman na Alkhairiya, Atiku Alkhairiya, Babangida Bangis, da kuma shi security din Atiku wato Inuwa, ina taya su murnar cin wannan zaɓe da shi mai girma Atiku ya jam'iyyar PDP. Sannan kamar da kace akwai ƙalubale na cin zaɓen Atiku, gaskiya mu munna muka yi mu yan jam'iyyar APC, domin da mun saba ka da shi zai daɗin kai a wajen mu. Kuma muna godiya ta musamman ga mai girma injiniya Dr. Musa Kwankwaso bisa gudunmawa da yake bai jam'iyyar ta APC, especially ta kasa ta shugaban ƙasa. Wato wannan abin da yayi gaskiya akwai kishi na jam'iyya na APC a zuciyar shi mai girma injiniya Dr. Musa Kwankwaso.
Amma kowa ya san cewa shi ba dan jam'iyyar APC ba ne, amma masu sauraro za su mamaki da kace yana ba jam'iyyar APC gudunmawa.
Ka san haka kullum mutum baya fasa kishin gidansu. Wato haka wani takarar tasa baki ɗayanta, idan ka duba ai ƙuri'un da mai girma Kwankwaso zai samu da suna da Kwankwaso su Atiku, kuma an yi zaɓe ne a Najeriya, wato da Janar Muhammadu Buhari da Atiku da 'yan arewa ne aka yi zaɓe. Yanzu kuma mun tura zaɓe ne mu ina wani APC a kudancin Najeriya kuma sare a cikin Yarbawa. To shi kuma mai girma a Atiku Abubakar da mai girma tsohon Kwankwaso da suna haɗa baki ɗayansu, amma a haka muka haɗa su dukansu muka ba su ruwa. Yanzu alhamdulillah mai girma Kwankwaso shi kuma ya ɗauko sabuwar jam'iyyarsa, shi ma ya takarar shugabancin ƙasa. Haka tun a nan kasan mun ci zaɓe.
Honorable Uba Mai Shanu, wakilin mutanen Bunkure a zauren majalisar dokokin Kano. A gefe guda ita ma dai jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na ci gaba da nata shirin domin dai shiga zaɓen fidda gwanin, wanda a wannan rana jam'iyyar ta fara tantance 'yan takarar shugabancin ƙasa. Sai dai kuma wasu rahotanni na bayyana cewa babu sunan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a cikin jerin waɗancan sunaye da jam'iyyar za ta tantance, wanda hakan ke alamta cewa babu Jonathan ɗin a takarar shugabancin ƙasa. A nan Kano ma dai bayan gudanar da zabukan fidda gwanin jam'iyyar a matakai daban-daban, wasu daga cikin mabiyanta na zargin yin hannu ya san na gida, musamman wajen yin maslaha tsakanin mabukata waɗancan kujeru. Ko da dai gabanin mu ji masu wancan korafi, bari mu ɗauki sakamakon zaɓen fidda gwanin majalisar jiha a ƙaramar hukumar Rogo, wanda jam'iyyar APC ta gudanar ta bakin Honorable Murtala Ɗan Kanawa.
Yau Alhamis 26 ga watan 5 2022, na tabbatar an shiga takarar zaɓen fidda gwani a ƙaramar hukumar Rogo. Na tabbatar da an gudanar da wannan zaɓe na fidda gwani a matakin majalisar dokokin jiha a ƙaramar hukumar Rogo, inda Honorable Magaji Ɗahiru Zarewa ya samu ƙuri'u masu rinjaye guda 50 na masu kaɗa ƙuri'u delegate. Saboda haka ina mai tabbatar da cewa Honorable Magaji Ɗahiru Zarewa shine ya kasance ya samu nasara a wannan zaɓe na fidda gwani a ƙaramar hukumar Rogo.
Honorable Murtala Ɗan Kanawa kenan, shugaban kwamitin zaɓen majalisar jiha a ƙaramar hukumar Rogo. Daga yankin Kano ta Arewa ma dai an jiyo baturen zaɓen sanatan yankin a jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Baffa Garkuwa, na bayyana yadda nasu sakamakon ya gudana.
A matsayina na wanda ya shugabanci wannan zaɓe da 'yan kwamiti na, za mu yi amfani da wannan dama mu sanarwa mutane abin da aka yi na zaɓe a nan, wato primary election. So na farko zan fara bayanin total number of voters wanda ake tsammani za su kada ƙuri'a. Muna da mutum 700 da mutum 5, su ne wanda ake zato za su zo su yi zaɓe. A cikinsu mun tantance mutum 693. Bayan wannan, mutum 691 sun kada ƙuri'a mai kyau, ingantaccen ƙuri'a. Mun samu ƙuri'u guda biyu wadda suka lalace, wadda ake ce ma invalid. Zan yi amfani da wannan dama da sunan Allah da sanar da wadda ya lashe wannan zaɓe. Wadda ya ci wannan zaɓe shine Sanata Barau I. Jibrin.
Dr. Abdullahi Baffa Garkuwa kenan, kuma da yake sakamakon ya bayyana cewa Sanata Barau Jibrin shine wanda ya samu nasara a wannan zaɓe, hakan ta sanya muka jiyo shi na jawabin godiya.
Kafin cewa na abu, ina son gode Allah subhanahu wataala da ya bamu wannan nasara. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na biyu, ina son godewa ainihin wato ubanmu, jagoranmu, shugabanmu, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kullum yana ci gaba da ainihin wato ba mu jagoranci na gari da horo, wanda gashi ya ƙara nuna wannan karan. Ya ce mun zai wannan takara, amma daga baya ce ainihin ɗansa ne, duk abin da zai yi ma zai yi. Saboda haka ya ce ya je. Wannan ya nuna kan cewa shi uba ne na gari, ya nuna kan cewa shi jagora ne na gari, ya nuna kan cewa shi kullum kishin Kano ta Arewa ne a zuciyarsa, kishin Kano ne a zuciyarsa. Da haka wannan abin da ya nuna mana kan cewa shi jagora ne. Kuma Allah ya da abin da za ka samu da shi, wato tsaya akan abin da ya shafi al'umma na Kano ta Arewa, don Allah yadda za mu ci gaba da ayyukan alheri muka riga muka asasa. Sannan kuma in Allah ya za a bujuro sababbi wanda za su canza, kuma yanzu ma an fara ganin canji wanda za su ƙara canza Kano ta Arewa, inda za a tafi za mu zama abin koyi ga sauran wato mazaɓin sanatoci a ƙasar nan gaba ɗaya.
Sanata Barau Jibrin kenan, wakilin arewacin Kano a zauren majalisar dattawa. Shi ma dai babban hadimi ga sanatan, wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, an jiyo shi na jawabin taya murna a madadin magoya baya.
Muna mika saƙon godiya ga dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman mutanen Kano ta Arewa, shugabanni da shugabannin lokal gamman, ciyamomi da delegate da dukkanin waɗanda suka zo suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun ƙara kaɗa ƙuri'arsu ta fitowa takarar Sanata Barau Jibrin a karo na uku. Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa. Barau mu ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, tsohon yayi ne. Mutanen Kano ta Arewa su suke tsalle suna murna da Allah ya ƙara dawo musu da masoyansu. Da haka muna ƙara kira ga dukkanin magoya baya da masoya, kamar yadda Sanata Barau Jibrin ya yi umarni, jihar Kano an tsaye da jajirtacce, tsayayye, mai ƙoƙari, mai mutunci, mai daraja, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutumin da shi ma mutumin kirki ne, wanda a baya lokacin Sanata Barau Jibrin yana takara, dama abin da muke kalla, in ka ɗauke Sanata Barau Jibrin a quality da cancanta, ba wanda zaka ɗauko sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Yau Allah ya kaddara Barau sanatan Kano ta Arewa zai koma, Allah ya kaddara Gawuna shi zai yi takarar gwamna, shi ma duk abin da ake nema na cancanta da dacewa, wallahi azim ba jam'iyyar da ta tsaye da mutum mai mutunci da daraja da martaba wanda in ya samu dama zai yi abin da ya kamata a jihar Kano irin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma matakai daban-daban jam'iyyar APC ta tsaye da 'yan takarkari masu daraja, masu quality.
Shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin kenan, Honorable Adamu Abdullahi Karkasara. A ƙaramar hukumar Kirma dai, Honorable Kamali Kirne ke godiya bisa yadda nasa gwanin ya samu nasara a zaɓen fidda gwani.
Mu al'ummar Kiru da Bebeji, alhamdulillah, mun gode wa Allah bisa nasarar da wakilin Kiru da Bebeji Honorable Ali Dattiyako ya samu a wannan zaɓe na cikin gida da ya gudana ranar Juma'a 27 ga watan nan da muke ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode. Sannan mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Godiya ta musamman ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki. Godiya ta musamman ga jagoran jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, musamman jagoran Kiru da Bebeji na jam'iyyar APC.
Muna miƙa godiya a gare su, muna godiya ga delegates mu na Kiru da Bebeji gabaki ɗaya yanda suka tsaya suka jajirce suka zaɓi wakilin Kiru da Bebeji Honorable Ali Dattiyako. Sannan muna gode wa al'ummar Kiru da Bebeji gabaki ɗaya bisa addu'o'i da goyon baya da suke ba wakilin su na Kiru da Bebeji Honorable Aliyu Dattiyako. Zan yi amfani da wannan dama in kira ga mai girma gwamna, dan girman Allah mai girma gwamna, aikin gada da ake na cikin garin Kiru an fara aikin nan saura ƙarashe ba a gama ba. Dan girman Allah mai girma gwamna, muna kira a duba wannan aiki a zuwa ƙarasa wannan aiki. Ga damuna tana towa, ko yaushe ruwa zai iya sauka, mutanen cikin garin Kiru suna cikin firgici zuwan damuna ya samu wannan aiki a haka ba tare da an ƙarasa wannan aiki ba.
Honorable Kamalu Kir kenan a jam'iyyar APC. APC da wasu daga cikin magoya bayan take ci gaba da korafi bisa yadda aka gudanar da maslahar da bata yi musu daɗi ba. A ƙaramar hukumar Tarauni dai bayan zaɓen fidda gwanin majalisar tarayya wanda sakamakonsa ya bayyana cewa Honorable Hafizu Ibrahim Kawu shine wanda ya lashe wannan zaɓe. Sai dai kuma za a iya cewa wancan sakamako ya bar baya da ƙura, domin kuwa Umara gyaɗe-gyaɗe ya shigo da jajanta wa jam'iyyar a wannan kujera.
Ya zama dole dan majalisar nan sai an hamɓarar da wannan kujerar ta. Muna kira ga al'ummar karamar hukumar Tarauni bisa wasu abubuwa da muka faɗa wanda an fara gabatar da su a yadda muka faɗa cewar an yi, a'a farawa akai, kuma wasu ma inda aka fara din da akwai 'yan matsaltsaloli waɗanda hira ce za ta ba mu dama da za mu zo mu sanar da al'ummar karamar hukumar Tarauni abin da ake ciki, musamman mazaɓar cikin unguwa uku cikin gari, 'yan kwana shida zuwa tasha, ku yi haƙuri za mu.
Amma riga kake ɗinka mara wuya, me kake nufi?
Wannan ɗan majalisa da muka ɗauke shi muka ɗaura shi baya cika wa mutane alkawari, abubuwan da ya ɗauko ya kasa gudanar da su sakamakon shi ya san irin dalilan da suka wannan.
Majalisar jiha ko ta tarayya?
Majalisar tarayya, Comrade Hafiz Kawu Ibrahim, alfarma annabi da alkur'ani kai ma taka ta zo ƙarshe a
Amma kana ina 'yan Tarauni suke yabawa da irin aikace-aikacen da yake musu, sun ce ba su taɓa yin ɗan majalisar tarayya kamar shi ba.
Ka ajiye wannan batun, ayyukan da yake gudanarwa flashin ne. Mu daga bakin mu ni Umara Gidgidi mu za mu ji a wajen mu za a ji waye Comrade Hafiz Kawu Ibrahim. Ya zama dole wannan kujerar taka ko ka so ko ka ki ko ka yadda ko kar ka yadda, alfarmar annabi da alkur'ani ka yi sallama da wannan
Amma ba hakan ba zai zamo kamar lama'a a jam'iyyar taku ta APC ba?
Ko ya zama lam'a ko kar ya zama lam'a.
Umara gyaɗe-gyaɗe kenan a APC ƙaramar hukumar Tarauni, sai dai kuma duk da wannan ƙorafi wasu mabiya jam'iyyar na cewa san barka, domin kuwa Aminu Himma Kibiya ya shigo tare da faɗin APC ta ɗauki hanyar cin zaɓe.
A zauren majalisar dokokin jihar Kano domin managartan kudirce-kudirce a zauren majalisa, domin kawo aikace-aikacen alheri, domin tabbatar da samawa matasa aiki, domin kulawa da iyayenmu mata, domin tabbatar da haɓaka tattalin arzikin ƙaramar hukuma tare da inganta harkar noma a ƙaramar hukumar Kibiya. Honorable Mai Fada Bello Kibiya ba zai ba mu kunya ba. Muna ƙara addu'a da Allah imana nasara a wannan tafiyar. Muna ƙara haƙurƙurta da duk wanda muka ɓata akan wannan sabgar, a fito abu hanyar da za a tabbatar da cigaban al'umma ƙaramar hukumar Kibiya.
Wai Aminu Himma Kibiya ne yanzu ya gaza ne da kuke neman sauyi?
In ka ce gazawa, ai gazawa ɗaya kenan. Na yanzu ya gaza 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 da yawa ma ya gaza. Kaga mutumin nan bai iya ɗaga hannu a majalisa ya ce zai magana ba domin tabbatar da managartan kudirce kudirce a zauren majalisa. Na yanzu bai iya kawo empowerment ba.
Tare da cewa din wala'alla kuna da kyakkyawar alaka da shi a jam'iyyance.
Wata irin jam'iyya? Dan waccan jam'iyyar ce mai kayan kwandon wahala, ina mai tabbatar ma ba dan jam'iyyar APC ba ne, bai kuma cancanci ga cigaba da jagoranta al'umma a majalisa ba. A majalisa tarayyar ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure, Dr. Aliyu Musa Aliyu Zannan Rano, sadaka maganin masifa, shi za mu zaɓa a matsayin wakilin ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure a tutar jam'iyyar APC. Muna godiya.
Jam'iyyar APC da ake ganin tana da ƙalubale nan da can, musamman ma a waɗancan kujeru da kake magana.
Gara da kace nan da can, a ƙaramar hukumar Kibiya ba mu da matsala a jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure ba mu da matsala.
Aminu Himma Kibiya kenan. To amma a wannan yanki dai mun jiyo Muhammad Ibrahim Diya Bunkure da ke kira ga masu ruwa da zakin APC Kano da su gaggauta kafa wani kwamiti.
Ina kira ga mai girma gwamna Malam Abdullahi Umar Ganduje, dan Allah dan Annabi i gaggauta dawo mana da Alaska, saboda in bai dawo mana da Alaska wannan jam'iyyar tamu ta APC ba akwai matsala. Alaska ya tafi da ɗimbin mutane, ya tafi da masu mukami, ya tafi da 'yan dangwale. In ba haka ban aka zo zaɓe wallahi akwatunan mu mai girma gwamna inda muka aje su haka za mu ɗiba. Duk inda ɗan siyasa yake Alaska ya kai. Ya zo ƙaramar hukumar Bunkure ya gina wata katafariyar makaranta. In iyayenmu ma mun ce su rabu da su zagin mu suke su ce wai su sai Alaska. Ya je Barkun ya yi musu asibiti, ya ɗau titi tun daga kwanonin Rano ya tsirge da shi har Garko. To ya ilahi mai girma gwamna, mutumin da izo i wannan ka ce ba za ka so shi ba, dan Allah dan Annabi mai girma gwamna in dai ba a dawo.
Mana da Alaska daga wannan jam'iyyar mai kwandon daɗi ba, to akwai matsala. Mutane mun yi da su su dawo, sun ce ba za su dawo ba. Yanzu mai girma kona, ko yanzu aka yi ruwan sama, wallahi tallahi gidana sai ya jike da ruwa jangab saboda ruwan dutsuna da aka yi min. Ne ƙoƙarin in canzawa mutane ra'ayinsu akan mu rabu da wannan tafiya, sun ce wallahi ba zai yiwu ba. Ruwan da ida ke ka shine ruwa. Tun da wannan mutumin izo yi aikin alkhairi, to gaba ɗaya ranabun kura kibi wallahi sun ce shi za su zaɓa. Ya mai girma gwamna, ka duba fa wannan abun fa, mutumin nan ina da jama'a fa.
Ibrahim Diya Bunkure kenan a jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa batun sauyin sheƙa, amma yanzu bari mu leƙa ƙaramar hukumar Ungwaggo da mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar, wato Hafizu Bakane Gayawa, ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar bisa ayyukan raye ƙasa da yake aiwatarwa al'ummarsa.
Mun fito mun yi takarar sanata, mai girma gwamna ya ce a janye a aka yi masala. Muka to majalisar tarayya Ungogo Minjibir, nan ma mai girma gwamna ya ce na kashi zai koma. Nan take Injiniya Abdullahi Garba Ramat, saboda biyayya irin tashi, ya ce ya gamsu, ya yadda, kuma ya zo mu magoya baya ce kuma mu kira ga magoya baya a zo a ɗauki harkar APC ɗin nan, a zo a yi ta sak tun daga sama har ƙasa. Ya ce a jihar Kano nan mu tabbatar an zo an zaɓi Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano, mu tabbatar an zaɓi AA Zaura a matsayin sanatan Kano Santarar, mu tabbatar Ungogo da Minjibir mun zaɓi wani rabin Sani Ma'aruf Mai Wake, mu tabbatar harkar majalisar jiha mun tabbatar mun zaɓi ogan oga Honorable Muhammadu Badar Umar. To kaga wannan biyayya ce ta sa kuma muna masa godiya, kuma da izinin Allah biyayya matakin nasara, za mu dangana da inda muke so mu dangana da yardar Allah.
Ya za ku da masu korafi na cewa ba a kyauta musu ba a jam'iyyar?
To ai biyayya ce kuma harka ce ta jam'iyya, a zo a haɗu, muna mai ba su haƙuri, kuma muna mai ba su haƙuri, a zo a haɗu a tafi domin a ga an cimma wannan nasarar da muka dosa muka sa a gaba. Kuma mu mika godiya da dukkanin wanda suka shigo da addu'o'i da gudunmawa da suka ringa bayarwa social media, kafafen yatsa labarai, muna musu godiya wajen mara baya da takarar Injiniya Abdullahi Garba Ahmad, muna musu godiya. Kuma ya ce mu yi wa al'ummar karamar hukumar mu ta Ungogo mu musu albishir da cewa kwana-kwanan nan za a zo a yi babban katafaren empowerment na motoci da mashina domin a zo a ci gaba da tallata harkar jam'iyyar mu ta APC.
Hafizu Bakane Gayawa, mataimaki na musamman ga shugaban karamar hukumar Ungwaggo. Daga yankunan Dawakin Kudu da Warawa kuwa, Bala Ali Dawaki ne ya shigo da ya ba wa wakilinsu a zauren majalisar ƙasa.
Mu dai kaga dai ala misali zan shekara 40 a yanzu. A shekara 40 zuwa yanzu mu taɓa samun ɗan majalisa mai aikinsa ba.
Ko dan gwanin ka ne?
A'a, ba wani gwancin gwani. Ai magana gaskiya an ta zo a faɗe ta.
Amma kana ina yan karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa suke zuwa suna kokawa cewar sun tura mota amma kuma tamkar ta buɗe su da yaƙi ne.
Kai ina in dai Mustapha Bala ne ba za ka tura motar ta buɗe ka da yaƙi ba. Dan tsakanin Dawakin Kudu da Warawa ba za ka tafi kilomita 1 bai kaga aikinsa.
Kamar me?
Aiki na talakawa, nefa, wuta, titi, ruwa.
Karancin wutar da ake fama da shi, amma ka ce wani guda wakili ya kawo ta ƙananan hukumomi har guda biyu.
Ya mu babu na mace dai. Wasu sola nan kai ga ai an samu wuta. Tunda za ka je ƙauye ka ganka da sola ba za ka taɓa gane ba wuta garin ba.
Amma fa yan ƙauye kunan ne suke kokawar cewar hanyar da za su fito da amfanin gona in sun yi noma ma ba su da ita.
A'a, akwai daga tsakuwa abin da ya tafi sha dai dosa ta bulla Garko ka je ko yanzu muka je akwai titi na straight.
Ya nan ne kawai aka
Ya ina akwai titin da yake kar 40 na sai daga Dawakin Kudu zuwa Maridi yayi shi. Akwai daga Dawaki Yar Gaya zuwa Tsakuwa yayi shi. Daga Tambura Dosa Tsakuwa ba inda bai musu titi yayin bar titi bakin gwargwadon.
Malam Bala Ali Dawaki a jam'iyyar APC. Muleka Tudun Wadar ɗan Kadai da Aminu Usman ɗan kwalliya ke godiya bisa shugabanci na gari da ya ce sun samu a wannan yanki.
Ina miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya kawo mana shugabanci ƙaramar hukumar Tudun Wada na Alhaji Suwidi Fulgem daga 'yan wawan can ya dawo kan masu amana, kuma muna wa Allah godiya Allah ya kawo wannan shugabanci bisa jagorancin Honorable Alhassan Ado Doguwa. Muna da kyakkyawan zato akan wannan shugabanci da ya dawo hannun Alhaji Suwidi Fulgem, tunda mutum ne dan jam'iyya ko mai kishin jam'iyya, mai riƙe jam'iyya, daman can ƙwarya aka ɗora kan gurbinta. Muna wa Allah godiya da aka fidda jaki daga cikin duma ta karin magana Hausawa, kuma muna da kyakkyawan zato akan shugabanci na Alhassan Ado da kyakkyawan zato da neman yadda Ubangiji Allah ya tabbatar da speaker. Muna wa Allah godiya, Allah ya tabbatar da wannan speaker, kuma jam'iyya ta bada haɗin kai da goyon baya a bisa shugabancin da Alhassan Ado yake nema. Allah ya tabbatar da speaker. Kuma muna wa mai girma gwamna godiya da ya tabbatar wa da Honorable Alhassan Ado isasshiyar dama Tudun Wada da Doguwa da yake gudanar da harkar jam'iyya kai tsaye ta amana ta gaskiya. Wancan mutane da can Allah ya sani an yi walƙiya, Allah ya gansu sun fita daga cikin layin da muke tafi na kan tsarin gaskiya.
Aminu Usman ɗan kwalliya daga ƙaramar hukumar Tudun Wada. Yanzu kuwa sai batun sauyin sheƙa, Inda Lawan Abdullahi Zawaciki ke bayyana komawa jam'iyyar nan ta NNPP tare da dangwarar da shahadar jam'iyyar APC.
Kamar yadda kowa ya sani, mun tsinci kanmu ne a cikin wannan jam'iyyar APC da kuma yanayi daban-daban wanda yake mara daɗi. Kuma ba alfahari ba, samun wanda ya yi abubuwan da muka yi a Kano gaba ɗaya aiki ne. Duk wata ƙungiya ba ma tare za a samu wata abin. Dalili ko mun yi abubuwa daban-daban, ba wani wanda ya bamu wata gudunmawa ta naira ɗaya, amma mun ɗibi kuɗin mu, mun yi kaya da riguna da huluna, mun ɗauki motoci, mun je har stadium, mun raka mai girma ciyaman ɗin Kumbotso, mun ba da gudunmawa 100%. Haka muka kuma ayari, muka je har local government, muka ɗau motocinmu, muka je muka raka kamsulan mu, hatta kayan mu ma da mu aka aiki, amma ba wanda ya kula mu. An yi abubuwa daban mara daɗi, gwamnati ta zama sai dai kawai in an ga guraren ku a raba ku da shi, amma da an magana sai a ringa cewa kayan Kumbotso ne, yan Kumbotso ne kuma, amma da an tashi sai dai a ɗiba a je a yanyanka a siyar gurare daban-daban wanda ba su irgu ba. Da haka mu daga yau mun ɗauki matsaya cewar wannan jam'iyya da kai mun batta, ba za mu ƙara ba. Yawa, da haka muna nan a yanzu haka ma mun yi taro da wasu daga cikin jagorin wannan jam'iyya ta NNPP. In Allah da muna nan 100% mun shiga wannan jam'iyya, babu da ba za mu ba da gudunmawa 100%. Dole mu fita mu wannan kiya, domin su wannan ba sa neman al'umma, ba al'umma suke son taimaka ba, kawai kansu suke nema.
Kammala jawabin Lawan Abdullahi Zawaciki ke da wuya, sai sakataren tsare-tsaren jam'iyyar NNPP Malam Kabiru Hussein ya nasa jawabin.
Ƙarƙashin shugabancin Umar Haruna Doguwa, ina muku alƙawarin cewar wannan za ta karɓe ku hannu biyu. Wannan jagoranci nasa za ku samu cikin adalci, kuma in Allah yadda za a kawar da wannan yanke-yanken fulotai, yanke-yanken makabartu da gonaki da filaye da dukkanin makarantu. Sannan kuma muna tabbatar muku da cewa wannan jam'iyyar tamu ta NNPP jam'iyya ce mai adalci, mai tsari, kuma za ku zo za mu yi tsari ta yadda za mu kawar da waɗannan. Kuma ina tabbatar muku cewa da ku da waɗanda suke tun shekaran jiya dukkaninku ɗaya ne a cikin wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Saboda haka muna godiya bisa wannan shugabanci naku, kuma muna godiya bisa wannan haɗin kai naku, muna kuma godiya bisa wannan jajircewa taku. Ba da daɗewa ba jam'iyyar NNPP ta jihar Kano za ta sa ranar gagarumin karɓar waɗannan dubunnan.
Sakataren tsare-tsaren jam'iyyar NNPP kenan Malam Kabiru Husaini. Madauki kalaman Nura na Annabi da ke kira ga mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wajen yin duba ga ƙungiyar na ta Gawuna kawai ƙarƙashin matashi Haidar S. Sharaɗa.
Kifi na ganin ka mai jar koma. Yau abubuwa da suke ta faruwa a gwamnatin jihar Kano, ni abun nan yana ban mamaki. Yau a ce a jihar Kano an ɗauko Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ga ƙungiyoyi sun bujiro daga kowane sassa na jihar Kano suna ikirarin suna tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan abun mamaki ne. Babban abun da muke so mu tabbatar da al'umma, ku sani cewa a ƙarƙashin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tun yana kwamishina kai akwai ƙungiyoyin da suke hidima, suke ta tiritiri don ganin ya za a yi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu dama, musamman ta gwamnan jihar Kano. Yanzu ka ɗauko ƙungiyar nan ta Gawuna kawai, idan ita kadai Gawuna ya ɗauka a matsayin ƙungiyar zai amfani da ita a takarar 2023, ita kadai ta wadatar, domin abubuwan da ƙungiyar da take yi wallahi idan ka ji abin zai baka mamaki. Domin yau a jihar Kano ƙungiyar Gawuna kawai ita ce wacce take ɗaukar nauyin ɗalibai na makaranta, ita ce wacce take taimakawa masu ƙananan ƙarfi akan abin da ya shafi harkar lafiya, ita ce take tiritiri wajen jawo jama'a su zo su bi tafiyar Nasir Gawuna domin Nasir Gawuna ya kai ga gaci 2023. Ai ya zama wajibi ai amfani da ƙungiyar Gawuna kawai, domin wannan ƙungiyar ita ce limamiyar ƙungiyoyin da suke ƙarƙashin tafiyar deputy gwamna a yanzu, a ƙarƙashin jagorancin bawan Allah nan Haidar S. Sharaɗa.
Nura na Annabi daga jam'iyyar APC. Idan kuwa muka yi ratse zuwa jamhuriyar Nijar, mun jiyo guda cikin manyan 'yan siyasar ƙasar wato Dattijo Sunusi Tambari Jackou na bayyana alaƙar ƙasar Nijar da Najeriya a siyasance a tattaunawarsu da wakilin Freedom Radio Hassan Awal Muhammad.
Mun san abin da kuka yi, kun san abin da muka yi, kuma kwaikwayon kuma muka yi. Muna nan zamne Nijar, amma wani Nijeriya in ka tambaye shi sai shi faɗa maka, sai ya ce maka gwamnan Zaria wane ne, gwamnan Kano wane ne, gwamnan Sokoto wane ne, gwamnan kaza wane ne, gwamnan kaza. Da 'yan Nijar da sun ka kula Da siyasar Nijeriya, waɗannan abubuwa sun san su. To zama tare ne ya kai haka, kuma Allah ya ƙarfafa mana wannan zama tare. Amma dan mu shiga cikin harkar ku, ba mu shiga cikin harkar ku.
Wai a matsayin ka nawa kake nazari a harkar siyasa ta Afirka, baka da wani hasashe game da shi yanda zaɓen zai kasance?
Haka zaɓe zai kasance, sai ku yi zaɓen ku lafiya lumi. Rikici ne na parti, babu inda ba a yi shi. Kuna da parti kinku, ku ta yi ku yi abin ku lafiya lumi. Ko cikin APC akwai jayayya, ko cikin PDP akwai jayayya, ko cikin wani parti can akwai jayayya, amma ba jayayya ba ce mai zuwa nesa. Jayayya ce ta cikin ɗaki wadda in za a taya zaɓe da yawa wasu suna son a sawa da shi shiga gaba, ko a sawa da shi zan sanata, ko a sawa da shi zan deputy, ko a sawa da shi zan shugaban kasa. Kuma bakin da an kawarware ta shikenan, zancen ya wuce. Kuma wane za a sa shi zan dan takara da shugaban kasa ba wani ba. Wannan abubuwa ko ina ma akwai su, kuma ba aibu ba ne. Sai a ci gaba da haka na Allah sa ku ta yi lafiya.
Dattijo Sunusi Tambari Jackou kenan daga siyasar Jamhuriyar Nijar, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.